Shi yasa kamar yadda muke ta karanta labarin wani bawan Allah da ya zo ba da lafiya, an sa mai oxygen, an mai kaza, an mai kaza, ya zo za a sallame shi, sai aka ba shi bil: ka sha kaza oxygen rana kaza, ka sha na kaza rana kaza, ka sha na kaza rana kaza. Ya ga bil ɗin yayi yawa, sai aka miƙa mai, sai fashe da kuka. Sai likitan ya tambaye shi ce, ya maka yawa ne, a rage ma bil ɗin? Ya ce a ba yawa yawa. Yana kallon iya kwanakin da ya yanzu a asibiti, aka ba shi oxygen, numfashi da ya shaƙa na dala kaza, kuɗi maƙudai, kamar ka ce yanzu kayi sati 3 a asibiti an kawo maka ka sha na kusan miliyan 10. Sai yake lissafa shekarun da ya ba asibiti ba, yana shakar numfashi na Allah kyauta, amma bai taɓa cewa ya Allah na gode maka akan damar numfashi da ka bani, bai taɓa faɗin haka. Yanzu ne ya gane ni'imar Allah, ya ƙara gane girman Allah da kyautar da Allah ya mai ta numfashi da shaƙa tsawon wannan shekarun ba tare da yana biya ba. Nawa kake biyan Allah numfashin da kake shaƙa? Nawa kake biyan Allah iskar da kake gani? Yanzu idan kana so ka ga wuta da daddare, ko ka so mai, ko ka so gas, ko kuma ka biya NEPA, ba mai baka hasken NEPA kyauta, babu. Amma duk wannan Allah ya maka mai kyauta, ya maka kyauta. Yanzu lafiya kalau, ba ka da wani ciwo, ka taɓa gode ma Allah ta'ala kan wannan? Amma yanzu ka je asibiti a auna ka ce za a ma kaza, za a ma kaza, za a ma kaza, sai hankalinka ya tashi. Wallahi, wallahi sai hankalinka ya tashi. A Najeriya ba kowane gari ba ne ma ke da injimin da ake cewa je a gwada ka, CT scan, ya nuna maka abin da ke damunka gaba ɗaya. Ba kowace jiha ma take da shi ba, kowace jiha ba ce. Ina da yaƙini a halin yanzu a Najeriya, gabas cin Najeriya yanzu, daga Yola zuwa Gombe zuwa Bauchi, duk wani injimin nasu ya lalace, sai ka aje Azare za ka same shi. Satin da ya wuce ina da marar lafiya wannan yankin, ina za mai CT scan ɗin? Duk asibitocin garin wannan garuruwan guda uku gaba ɗaya ba su da wannan injin, ya lalace, sai an zo Azare ake iya samun sa. Ko ka je asibitin sojoji na Bauchi za ka iya samu, shi ma sun ce ya lalace a lokacin. Gombe ya lalace, Adamawa gaba ɗinta ya lalace, kuma talakawa ke mulka. Uwa uba wannan jihar gaba ɗaya ma an ce babu shi. To an ce an kawo an kasa operating, wani irin dakikanci ne wannan? Me amfanin likitoci in ba za su iya duba wannan ba? Ba sai a ɗauko masu yi ba. To wannan rayuwarka da hannun irin wannan mutane take, ya zai kasance? Ba sai abin da Allah ya ba. Kullum muna kira masu kuɗi da shugabanni cewa talaka shi ke shan wahala. Yanzu kar ka bincika talakan da yake fama da matsalar koda, in za a mai dialysis nawa yake kashewa? Yan majalisu kuna da dama da za ku iya sanya waɗannan kayayyakin asibiti, a yi muku addu'a kuma a zaɓe ku, a gode muku. Nawa ne gaba ɗaya? Nawa ne kayan gaba ɗaya? Ba wani kuɗi ba ne tashin hankali. Amma ku saye ku kawo mana, al'umma ku ce ba za su rayu. Gwamnoni, gwamnoni, ku so ku kawo mana, kuɗinmu ne, talakawa ne na Najeriya ne, ku saya ku kawo mana. Za mu gode muku, za mu ce kun kyauta, za mu yi muku addu'a cewa Allah tsare ku ya kare ku. Ku sai ku kawo mana. Yanzu talaka in zai je dialysis kamar zai kashe kansa, mai ciwon koda, ciwon idanu, ku so magani ku dinga bayarwa kyauta ana yi mana, me zai rage ku? A nan jihar ba akwai gwamnan da ya taɓa ware ma kansa kuɗin zuwa asibiti naira miliyan 400 da kusan 90 fa a shekara ɗaya. A duk faɗin jihar kuma shine abin da aka ware ma asibitin jihar gaba ɗaya miliyan 430. Shi kaɗai ya fi kowa amfani a jihar nan, ya fi kowa amfani. Kuɗin zuwa asibitin sai ya linka na kowa. Ka duba bajet ka gani na shekarun da suka gabata.
Dabbobi ne ake mulka da kanwa ce kawai za a jika mana mu sha gaba ɗaya. A jihar Kano akwai lokacin da aka taɓa faɗin adadin likitoci da nurse da muke da su a Kano gaba ɗaya, sai hankalinka ya tashi wallahi. Shi yasa dole su dafta su yawa a gari. Kaga mutum ya ƙure lasifika, shine Dafta Amadu mai magani 100 ba ɗaya. In na baka wannan gadali sai ya kawarke gaba ɗaya. To saboda babu wanda aka ce a bada kuɗin kaɗin a yi da shi. Kuma Najeriya tana bada budget ne per head, adadin population ɗin mutanen gari, akan wannan ne ake baku budget ɗinku. To ga mu da yawa, taron tsintsiya babu shara. To da wannan abin na rayuwar a hannun waɗannan mutane ke gaba ɗaya, wallahi ba za ka yi numfashi ba sai sun ga dama.